Maraba da zuwa tashar Skit TV Interview. Kamar dai kullum, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana ƙararrawa.
Da kuma tagwayen jaka biyu.
Akil, ka bashi amsa.
Idan a cikin tagwaye ɗaya ya zamo ɗan jagaliya, ɗaya ya zamo ɗan sanda, 'yan jaka biyu kenan.
To kaji, sai kuma me?
Me bambanci tsakanin jajayen halittun jini da farare?
Ni na fi ƙarfin amsa ma wannan tambayar. Akil, menene?
Launi ne kaɗai.
To haka za a faɗa mata ita budurwar taka, launi ne kaɗai.
Yau to ai ni ma haka na gaya mata.
Me ya faru kuma daga nan?
Ana tambayar ka me ya faru kuma daga nan.
Mazgata ta da takalmin kawarta.
Kenan wannan amsar ma ba daidai ba ce?
Ce ta ce mun da ni da abokaina duk hamagawa ne mu.
Kai, Akil, ka ji me ta ce? Ta ce muku duk ku hamagawa ne.
Lalle ma akan me? Lalle ma wannan 'yan renin hankali ce.
Akil, me dalilin ka na ce mata 'yan rainin hankali ce?
A makaranta mu saurari profesoshi, a gida ga iyaye ga kuma masu sa ido a kanka. Ni ban ga meye abin haushi ba dan mun yaba kyansu. Dan kina da kyau an yaba ki an ce ana so, kuma meye abin laifi a ciki?
Kana nufin a gurin aiki ba a muku irin wayannan tambayoyin?
Ko a wajen neman aiki ba a tambayoyi da yawa haka. Shikenan mu abu ba zai burge mu ba? Ya za mu kenan da burgewa da ke cikin ranmu?
Akil, ka je gida ka kalli tashar Bhojpuri domin ka samu sanyi a ranka.
Har zuwa yaushe ne za mu ci gaba da kallon tashar Bhojpuri domin mu samu nishaɗi a zuciyarmu?
Kai Mambo, gashi nan mun zo, sai ka je ka faɗa mata magana idan ka isa.
Ke tambaladiyar mai ilimi, mayya mai digiri, ki zo ki fuskance ni in kin cika namiji. Waɗannan sinki sinkin tambayoyin naki.
Kai da kake magana, waye zai amsa tambayoyin?
Ga abokina nan zai amsa. Maza ki bayyana kanki.
Ke kika bari yake daga miki murya, ba za ki rama ba?
Kai haushi me kake ta yi kamar wani kare? Dukan da na yi maka bai ishe ka ba ko? Sai na ƙara ma?
Kai Akil, ke da bakin ka kake faɗa wata kalma, mecece ma?
Ka martaba mata, su ma sai su martaba ka.
Yanzu wani laifi kenan abokin ka yi?
Irin wannan zubar da kima haka?
Ka sauya sheka ne?
Wai aikin uwar mami yake, mecece sana'ar shi?
Ya kwana yana shagali yana kwalbewa yayi bacci a kwata, sai dai kullum mai da shi gida.
Kai ne abokinsa, kamata ya aika ba shi shawara.
Na ce yayi karatu ya buɗe wajen gyaran jiki, amma san baya jin magana.
Daga nan fa baka ƙara bashi wata shawarar ba?
Na gaya masa cewa ya kula da iyayensa sannan ya girmama su.
Gaya min, yana kula da su ne ko kuma baya kula da su?
Amma ya rena su tur. Shi yasa har yanzu yake nan.
Shi yasa har yanzu yake nan, kai kuma fa ina ka je?
Kenan ni kuma na tafi Cambridge karatu a Ingila.
Da gaske? Karatun likitanci kai a Cambridge?
Kai Cutu, da gaske a Cambridge ya karatu?
Ba iya wannan ba, baban shi ya karatu a Howrah Bridge, kakan shi a London Bridge, kowa a gidansa a dai wani bridge ya karatu.
Ke Charu, ke kin yarda da maganar su?
Na dai san da Cambridge, amma da gaske akwai wata jami'a ce mai suna Haura Bridge?
Sai ka bata amsa idan da gaske kake.
Bridge?
Wannan tun kafin samun yanci ne Turawa sun feshe da ita.
Da kyau. Tukunna a wani fanni ne ka samu ƙwarewa? Bangaren zuciya, ƙashi, ciki ko kuma akan yara ka ƙware?
Amsa za ka bata, ba ka tsaya kana kallon mutane ba.
Eh, a yadda abin yake, ni likitan dabbobi ne.
Ha, da gaske?
Sosai, idan
Kai likitan dabbobi ne, to ta yaya dabbobi suke magana?
Da idanunsa suke magana.
Kaga, haka ne maganar da ya faɗa.
Shi da har kada ma yana wa magani? Ɗaya daga cikin haƙoran kadan ne ya rami. Haka ya ciro wannan haƙorin sannan ya dasa masa nasa. Kadan ya yi murna.
Kai, ya isa haka da Allah.
Tunda kada ba zai iya yabanka ba, ka bari ni da yabe ka. Gaskiya ka haɗu fa.
Kai, gurin burgewa. Abin zai baka mamaki. Amma ashe tuntuni kai na daɗe ina nema. Mu gaisa.
Haba, kada ki sa na ji kunya mana. Ai ni ne sa'ar haɗuwa da ke.
A'a.
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanzu a wani hali muke a Najeriya?
Halin da muke ciki yanzu, a ce akwai wasu 'yan ta'adda a Najeriya.
'Yan ta'adda a cikin Najeriya, an san su ne ko kuma ba a san su ba?
An san su, an san iyayensu, an san garinsu, suna alfahari da wannan.
To wai iya ta'addanci suke yi ko kuma dai har da wani abu?
Muna da labarin ma har bukukuwa suke na maulidi, har waɗansu abubuwa suke yi.
To bacin wannan sai kuma me suke yi?
Kashe mutane.
To ba a san inda suke ba ne?
An san inda suke a zaune.
An san inda suke a zaune, ina kenan?
Cikin daji. Kuma duk dajin nan fa ba wani nisan duniya ne wani a China ko a wani guri ba.
To kai menene yake baka mamaki da 'yan ta'addan nan?
Amma abin mamaki, yau sai ka ji su, gobe ka ji su.
To a me suke ɗaukar mutum su yi kidnapping da shi?
A babur suke ɗauka su tafi da mutane.
To su yanzu wayannan mutanen me suka zama a Najeriya?
Shine mutanen nan suna nan sun yi suna, sunansu ya shahara a ƙasar nan.
To a ina suke samun makamai?
Yawancin makaman 'yan sanda ne da sauran jami'an tsaro.
To su sun fi ƙarfin jami'an ne ko kuma dayya?
Bayan da za a ce wa'annan mutane sun fi ƙarfin jami'ai.
To har da mashin nawa suke zuwa kidnapping?
Sau da yawa zan ji an ce mutum babur 100 da mutum uku ko.
To su 'yan kidnapping ɗin wa suka fi jin tsoro?
Sojan Najeriya.
To kai yanzu wace jam'iyya ce kake so ta ci zaɓe tsakanin APC da kuma PDP da dai sauransu?
Duka al'umma, babu zancen APC ko PDP ko ta jam'iyya.
To Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tambayar da zan ma yanzu ita ce ta ƙarshe. Me za ka iya cewa al'umma?
Duka jama'a, bisa ga yanda ni na fahimta a halin yanzu, kowa ya damu. Abin da ake so shine a zo a haɗu.
Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.